Fa ai dubu. Maganar fari, cin amana babu daɗi an ka yarje maka. Kai ma ka yarje wa mutum, kai mai maganar fari. Kai ladabi a gurin mamanka, Allah zai buɗa. Maganar fari. Maganar fari, maganar fari. Soyayya ta yi tarko cikin tsakanin su ba maganar fari.
Hajiya. Haba. Ai, bari in gaya miki gaskiya. Duk da aka yi magana goro, to da an kira daushe kawai sai ka ga kowa.
Allah.
Ya dan Allah dan annabi. Wayannan yaran masu wani ɗan kaɗi ne da wannan yaushe su iya wannan girki? Kazan ma a soya ta ma ko a gasa yaushe su iya ta ina?
Babu wane su, ai ni kawai jin su nake. Don muna ba irin tasu bace. Har shi sa mutane suke sha'awar rayuwa ta ni da kai.
Allah ba ka bar.
Duk da ba mu taɓa haihuwa ba, ka taɓa tunanin za ka min kishiya ba a yanzu.
Haba hajiya. Haba hajiya. Ni wallahi abin da ba su kenan. Muna harkar mu ta jin daɗin rayuwa ki zo kina neman ki ringa ɓata mu rai. Wa ki zance wata kishiya? Ni kishiya? Allah ya kiyaye. Yanzu dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi. Ko ki yanzu a ce ki dubi kanki abu dubi kurum. Wace ce duk garin nan wuce ta wani burge ni wanda zan tsaya ina wani kallon ta ma in haɗa ta da ki. Ka faɗa da ka faɗa bari an ce ni wai zan kata gidan nan babu kishiya. Dan Allah ki, dan Allah ki bata mu rai. Dan Allah.
Sweetheart, kai haƙuri. Wallahi tsokanan ka nake. Ai da ni na sani. Babu macen da za ta kai ni balle tafi ni. Kwanta da hankalinka, wallahi tsokana ne.
Hajiya.
Ka ɗauka mana, ana maka waya.
Eh?
Ka ɗauka, ana maka waya. Na ka ɗauka ne.
Hello. Eh eh. Ji mana, ni fa ba zan zo wani mitin ba. Ba wani mitin da zan zo, ni ba zan zo mitin ba. Duk da mara mamaki wallahi tallahi. Idan ku matayenku a gida ba sa iya gana muku jin daɗi da nuna soyayya irin yadda ni ake min a gida, to sai ku je ku yi ta mitin. Ni ban zo wani mitin ba, ina gida na tukuna ina hutawa. Eh. A ba zan zo ba, ba zan zo ba, ba zan zo ba, ku yi abin ku kawai. Ha. Eh, wannan yana ba da mamaki.
Haba sweetie, ai wannan harkar ci gabanmu ne da ni da kai gabaki ɗaya. Iya kalmomin da ka furta min yau sun wadatar da zuciya na har tsawon ranar yau, don haka ka shirya ka tafi mitin ɗinka.
Har ya kai ba zan je ba. Idan ke kin gaji da ni, to ni ban gaji da ke ba. Eh, ba in design in kin gaji da ni, ni ban gaji da ke ba. In kuma kuwa ta ke sai ki gaya mu.
Haba, haba, haba sweetheart, ai yau ko wani ne ya zo ya ce na gaji da kai, bai kamata ka gasgata shi ba. Ka duba irin gwargwamaya da aka sha wajen tabbatar da aurenmu. Ai yanzu ya yi wuri a ce na kosa da kai.
To shikenan na ji. Zan je mitin ɗin nan. Amma tunda ke ce kika ce in ci, ba wai a san raina zani ba, na ji zan.
Haba sweetie, ina duba mahimmancin wannan mitin ne a wajen mu gabaki ɗaya. To alhamdulillah.
Amma dai kin san cewa dai ba zan tafi da wannan kayan ba. Saboda haka da ƙananan kaya ake zuwa mitin ɗin nan, ki nemo min ƙananan kaya ni ma in canza abina in so in tafi. Tunda kin matsa ni.
To ko kai fa, ai yanzu na ji daidai.
Amana babu daɗi an ka yarje maka, kai ma ka yarje wa mutum, kai mai maganar fari.
Haba.
Da ƙananan kaya ake zuwa bitin ɗin ki ɗebo min ƙananan kaya ni ma in canza abina in so in tafi. Tunda kin matsa ni.
To ko kai fa, ai yanzu na ji daidai.
Babu daɗi an ka yarje maka, kai ma ka yarje wa mutum kai mai maganar fari.
Haba.
Wayo! Wayo!
Wayo! Gamandi, Allah ya kawo mu lokacin da yaya ke gudu iyayensu. Gamandi, ɗaya amfaninka, ban ga amfaninka ba Gamandi.
Allah ki haƙuri.
Baba, yanzu yaushe rabona da cin tsire. Gamandi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Sai dai ka siyo min kuli-kuli. An ce maka ni yar kurkuku ce. A kurkuku ni da kake son kuli-kuli, to ya ishe ni. Ya ishe ni tsire za ka dinga kamun Gamandi.
Yanzu shikenan inna, ni ba na yin gwaninta a gidan nan. Ta yaya zan wani iya kawo miki tsire? Bayan kin san ni ba sana'a gare ni ba. Yanzu ma fa ƙoƙarin da nake ta wai lallaba nake dan kan tashe ki saboda an mun alƙawarin wani aiki da zan samu. Shine nake ta sauri in fita.
Kai Gamandi, wato in ka karɓo kuɗin ka sai ka kashe ba tare da na sani ba Gamandi? Ba tare da na sani ba Gamandi? Yanzu nan yanzu haka yarinya kace kake nema kake kashe kuɗin nan. Wato na haifa wata yarinya ya ɗa kenan ko? Wata yarinya na haifa maka? Ina Gamandi ba zai yiwu ba.
Haba inna, ni yanzu ni mai haɗan da wata budurwa. Ina ci da ƙyar, ina fita ina wahala. Inna ba ke min addu'a, ina ɗanki amma ina kullum ni haka ki ringa mugun baki a kaina. Shi yasa yanda na fita haka nake dawowa ba na samu komai.
To haka za a dinga yi, wato ni sai dai zogale, sai dai awara, sai dai dambu, sai dai yakuwa, a haka za a dawwama. To wallahi in gaya maka.
Dan Allah dai annabi ina ya isa haka. Na fasa fita, ba lalle ba dole. Na hakura inda kike wannan shakar ni na fita na san yau sai dai kuma da daga wata cikin gidan nan.
मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी ज़ुबी ज़ुबी।
Wai nan ina ne ma muka zo?
Zubi, restaurant ne ya muka zo. Ai na kawo ki restaurant ne Zubi, ina so ki ci abin da ranki yake so.
To ai ni Alhaji ba na jin yunwa, ni ba yunwa nake ji ba, ni ka mai da ni kawai can dan Allah Alhaji zafi.
Yanzu saboda Allah Zubi, na ware isassun kuɗi saboda jin daɗin rayuwarki. Waccan gwammar a gida na riga na saita ta, na kaɗa ta, na ce mata mitin zan fita. Saboda Allah Zubi, ai sai mu shiga ki ci abin da ranki yake so. Ki ɗauki abin da kike so.
Ni Alhaji ni ba na jin yunwa, ni mu tafi kawai can mu ɗan huta, in ma na jin yunwa in ina buƙatan wani abu ka turo a karɓo min.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ni matsala ta ma zafin na Alhaji.
To shikenan Zubi, ba problem dai, ba wata matsala.
Ba komai zafi, ina buƙatan sanyi Alhaji.
Ba da wata damuwa. To mu je mu je mu je mu je.
मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 हे।
Maganar fari.
मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मेरे दिल गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 मस्ती में गाए जा ज़ू ज़ू ज़ुबी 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 हे।
Yaya?
A ba kuwa.
Yaya dai? Wannan wani ne kuma?
Maganar fari.
Ai ban ma san da mutum a kusa da ni ba.
Maganar fari.
Maganar fari.
Shiga mota mutum.
Ko dai irin masu irin tsinke jaka a hannun mata ne. Masu satan jaka in kai sakaci su zuge.
Maganar fari. Maganar fari. Gaskiya ɗaya ta fi ai dubu. Maganar fari. Cin amana babu daɗi an ka yarje maka, kai ma ka yarje wa mutum. Maganar fari.
Allahu akbar. Allah mai iko, Hajiya ban taɓa ganin kama irin wannan ba. Ban taɓa ganin ina ka samu mutum mai kama da ni haka.
Bayan kama kuma shi sa ka yi irin naka.
Na? A'a. To ai, to Hajiya dan ya sa kaya irin nawa kuma ba dai garin nan ba ne dai. Ni ka irin wannan kaya saboda Allah Hajiya. Duba miki gani ba. Duba ki gani da kyau.
Kada fa ka daina mun hankali.
Au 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 oho kai kai Allah ya goyi. Wato Allah ya tsine wa mantuwa. Kin ga wannan yara? Kin ga su? Kin ga duba ki gani, kin ga wannan saurayi, kin ga shi? Kin ga shi wannan? Wannan ba taɓa ganin shaiɗani yaro irin wannan saurayi ba. Soyayya suke yi ta rashin mutunci wa'annan yara. Wai har ma su ba sa ma ɓoye soyayya su. A fili a titi suke nuna wasu masoyan juna ne. Raina ya ɓaci, na ji ba na jin daɗi. Har ta ciki na ta kaɗa, na tare su na ce nake masu faɗa. Kin ga shi, kin ga shi. Kin ga ta ita faɗa da faɗa nake mata.
To, da kake masu faɗin shine suka ce ka zo mu yi hoto, Alhaji ko me suka gaya maka?
A to ai.
Ko tsabaki ƙaunar faɗin da ka musu ne suka ce ku yi hoto tare.
A to Hajiya an banda abinci. Sha'anin yan jarida a garin nan kuma sai an baki labari ke yanzu. Har sai an baki labari sha'anin yan jarida a garin nan wayannan yaran da ke gani ba wanda bai san sa ba duk garin nan. Ko tsayawa kai zaka za wannan yare da ke gani rake wannan za ta siya sai ɗauke ta hoto saboda an san su. Shi yasa ma da muka tsaya ina jin nake mata faɗa shine wani hawa ne ya ɗauki hoto saboda su ba su da kamun kai wayannan yara. Ba su da kamun kai. Saboda Allah. A'a to Hajiya me kuma tashi hankali da Allah da Annabi. Hajiya kwantar da hankalinki.
Ai ko tun da suka yi sanadiya na zub da hawaye na. Duk inda suke sai na sa an nemo musu, sai na aure da su, ko suna so ko ba sa so.
Hajiya, ni abin da nake so da ke, ki bar mun komai a hannuna. Ni zan nemo su duk gaba ɗaya kuma ni zan yi maganin su. Hajiya, dole daɗin inuwar gemu ai bai kai ga makogwaro ba. Ki bar mun komai a hannuna.
Aiko da su dinga zuwa suna zubar mana da mutunci a idon mutanen gari, goma na yawa tufkan hanci. In na aure da su kaga magana ya ƙare.
Ai inna, saboda yawan damuna da kike yi bana kawo miki kayan daɗi. Wannan dalilin yasa na samu sana'a wadda zan yi maganin wannan matsalar. Kowa ma ihuta.
Gamani
Na'am.
wannan kaka mun baka gaya mun sunan su.
Wannan shi ake cewa meat pie.
Wato mutu. Mutu.
Haba inna, haba inna, kuma shikenan ni komai ni ba zan yi gwaninta ba. Wannan abun nan sana'a fa da nake sayarwa ce fa. Wannan sana'a fa ita nake yi. Haba inna, ni tsakani da Allah inna ba za ki kyakkyawan zato a kaina ba. Ya za in baki guba? Wannan abun fa shi fa ne sana'a fa da nake fa shi nake sayarwa. Kuma ni kaina da kika gani ko dan na ban taɓa ba na kawo miki wajen ki samu albarka.
Nga ba zan
Kun na kawo miki wannan fa ba fa mutuwa aka ce ba. Meat pie inna. Meat pie cofe ne da Hausa.
Da ka san cofe ne, ka san cofe. Sai dai wallahi wannan ya. Ashe cofe ne, to ba sai dai ka kara karo ɗaya. Karo wani. Ah, to. Banda abinka ashe cofe ne, har da nama a ciki. Har da nama. Ja'ir, ga ko ja'ir. Allah za ka sai ja'iri, yau dai an yi abin kai, fitsari da kumfa.
Maganar fari. Maganar fari.
To alhamdulillah. Ni dai na ji daɗi. To da in nake neman irin wannan addu'ar, ai da na zauna lafiya da ban dinga wannan samun matsalar ba.
Maganar
Ba wa. Ta da lafiya.
Shikenan ni zan fita. Na tabbata yau tunda kika yaba mun, yau na san ba zan yi kwantai ba.
Au, dama don kar kai kwanta shine ka kawo min wannan guda ɗayan in ci, wato baki nike maka kenan. Ashe ma a kwantai ne ma shi yasa na ji wani wari-wari gamandi.
Haba inna, sai da kika gama suburbuɗe shi gaba ɗaya biki jarin ba sai yanzu dan kawai na ce kawai na yi kwantai je shikenan sai ki ce min na ga miki mawari.
Na yi ƙarya ko?
Ani da kaji ka kai mutum ya karo da randa sai kaji ana ce maka namu ne, namu ne, namu ne. Nasiru Cindo ne gwagwaro asibiti, gwagwaro Nasiru Cindo zai gashi gwamnati ya kame shi, in ya kame shi sai isa shi a cikin Jamilu Gwal. To ai ma duk da mai Jamilu Gwal kamfanin dai duniya ne Gwal ce wannan na kaɗan ɗaran aka ce za a yi masa nan za a zo a yi masa.
Allah
A yaro baka da A Allahu akbar, a bar ne kenan.
akwai cincin mai kyau. Eh.
Ai kwanakin baya da na mutafai ne?
Ai meat pie ne mai daɗi. Eh.
Allahu akbar. A'a, mutafai.
Eh.
Bare kuwa. A'a, na gani mutafai ne.
Ai meat pie ne mai daɗi.
Ina zuwa. Mutafai ne kware da gaske. Hello, Alhaji. Na gan shi shine. Qur'ani shine. Kar ka damu, bari in ta kwaikwaye shi in sa shi a cikin akwatin mutuwa. Kwarai. Kai ai ƙwarai. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina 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 ina.
Me musu? Wannan wani irin mutum ne?
Maganar fari, maganar fari.
Kai, wannan so muke ka yi soyayya da ita ta ƙarya, muna da ambition, ma'ana target a kanta nan gaba.
Nan gaba. Kawai shine aka je aka ce kuma aka to da ni, to gaskiya ni ba zan iya ba. Wannan ai cin amana ne, kuma ni wannan ni ta ma fa ƙarfi na Allah ya sani gaskiya ni ba zan iya ba.
Abin da ka faɗa gaskiya ne, tafi ƙarfinka. Don wannan ba irin hannunka ba ne. Amma abin da ke so ka sani, mun kirawo ka ne saboda muna so mu ɗora ka akan wannan aikin na bisa zuwa wani lokaci. Kuma duk abin da za ka yi, ai ba abin za ka yi shi ba. Ka fahimta? Ka saki jikinka. Amma lokacin da za ka riƙe amana ta zama da ita wannan yarinya, to kar ka yadda ko da wasa ka ce za ka yi amfani da wata dama ta musamman da za ka ce za ka na riƙe ta. Wannan shine abin da ba ma so.
Idan har ka yarda da ƙudurorin da Alhaji ya zo da su, kai biyayya da yin haka. Zabi, kaji, ɗan taure, talo-talo sai sun zama su ne abokan tattaunawarka a koda yaushe. Lemo ku sai irin wanda ka zaɓa.
Eh, Alhaji, ana nufin Alhaji zai iya gamsar da ni wato in sami gida ni da mahaifiyata riƙa cin kayan daɗi kuma mu shiga gidan da mu ma za mu riƙa shan air condition kamar yadda na sha a nan na ji na ƙami.
Kai, kai, ɗan talakawa, kar ka wuce gona da iri ko dan kaga an nemi wata 'yar ƙaramar alfarma a gurinka, ba ka da abin da Alhaji zai nemi alfarma a gare ka.
Kaga, ni ne fa a jikin hoton nan fa.
Ƙwarai.
Hotona ne, don haka dole a neme ni kuma farashi sai wanda na yanka, in farashi ma bai mun ba ba zan yi aikin nan ba.
Ina kake? Bari ne gaban da kace sunan ka kowa?
Eh, gaman dina.
Gaban ko?
Eh, gaman dina ina. Eh.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka saki jikinka.
Eh.
In dai waɗannan abin da muke nema ka tsare mun wannan amana. Idan yaron nan bai ba da haɗin kai ba, har aka sake kuma ita matata ta asiriya ta wanda san komai da komai akan lamarin nan, ta kuma rabuwa ta da ita ya zo.
Eh, tubi da baka son rabuwa da ita.
Sai mu rabu da hajiya. Kai da Allah gafara shan. Kai abin da kasa gane a mutum muna tare ina ta gaya wa ka kasa ganewa. Dukiyarta da nake kiyayewa da ita ne ita ce abin auren nawa. Ba wai dan ita kanta nake magana ba ne, dukiyar nake kallo kuma ita nake kiyayewa. Matukar matata ta fahimci cewa akwai alaƙa tsakanina da Zubi.
Ai baka son rabuwa da mata.
Saboda Allah ba su nake rabu da ita ba.
Baka son.
Kai mai Maganar fari. Kai
Wannan yaro Gamandi har yanzu bai dawo gidan nan ba. Yanzu gashi nan ya sa ni ce ma nike wanke-wanke. Ya zo yi wanke-wanken ma. Wannan wani irin yaro ne? Ai na ko inuwanka Gamandi. Ka gama laɓe-laɓenka ka saboda kar ka zo ka karɓi wannan wanke-wanke da nake yi. Wato ni na zama abokin wasan. Ku su wane ne?
Kin gane ni? Abokan Gamandi ne.
Gamandi? Gamandi na nan gidan? Shege. Shi ne har a a a. La ilaha illallah, ya kashe mu, ya kashe. Ya kashe ni.
Kuma sai na biki da Allah ya isa a hakan ma.
Karatu!
Maganar fari. Maganar fari.
Rana.
Waye ne?
Ayo Allah na, me na taɓa? Ayo. La ilaha illallah. An kawo ni kara kukan ka wannan yaro.
Ina, ina, ina. Kin gani ga gaman dinki a nan ina.
Gamandi da sanin ka ka kawo ni wannan kara kukan ka.
Inna, ci gaba aka samu ai.
Yaro ya gama da ni kenan.
Inna, ci gaba aka samu, ba matsala ba ne, kar ki ji komai, ka kora mata bayani.
Yawwa, nan ne aka ce tsohuwa. Yanzu nan ki saki jikinki, ki bararraje, ki kwantar da hankalinki.
To.
Za ki samu duk abin da kike so, kayan alatu dai na duniya a gidan nan. Ki ci kaji ga ɗawisu.
Komai kike so za a samu.
A nan zan kwana?
Eh, nan ai shine gun kwananki.
Nan za ki kwanta gado mai laushi.
Ga gado mai laushi, ga wuri sanyi.
Wani sanyi ba sanyi ba.
Ba sauro.
Za ki ɗibi makayyan.
Makayyan.
AC kenan.
Eh, makayyan.
Makayyan.
Hajiya, kin gani nan?
Na'am.
Lafiya nake. Finga tsiyau.
Finga tsiyau.
Ba ki gani na zama rushe ba?
Na gani.
To tsabacin daɗi ne a gidan nan.
Ha?
Ke ma haka za ki zama.
A'a.
Kamar ni. Sai ka ce tarin kayan wanki.
Cikinka ya yi girma da yawa.
A'a, in Allah ya da ina ta ba ta zama haka ba.
In ji wa? Wannan duk wannan lissafin da ake sai ta fi shi ba.
Abin da yanda nake amma in ci daɗi, in ci balangu, in ci kafan sa. A ba zan yi ba, ai ba zan yi ba. In zama haka, ai ba zan yi ba.
In Allah ya da ba ki zama ba, in nan kika.
Wato kaza fa.
A nan, ai sai dai ki magana ɗawisu.
Ɗawisu?
Yes.
Su dambu, su kilishi, su tsire.
Dambun kuɗi.
Karkaram, karkaram, karkaram. Farin ciki ne. Haka ina ta take. Da farin ciki da bakin ciki duk sai ta yi mari. Hakuri za ka yi, haka ka rungumi kaddara. Ni ma haka nake runguma. Ba na ji da nan sosai. Saboda yawan mari.
Ni ma na fara fa ba na ji.
To ya za ka yi, sai haƙuri ai. Ina alhamdulillah ana cikin walwala. Amma insha Allah ba ki zama kamar wannan ba, dan aka narka ki ni da ke sai an yi shida shida.
Haka ne.
Eh, eh.
Gamandi? Mun ji daɗi.
Ba kake ware da inda farin ciki ne.
A'a. Mun ji daɗi, Gamandi.
Alhamdulillah.
A'a.
Tunda
Ikon Allah.
Yana firgita ni.
Wa? Wa zai firgita ka?
A'a. Eh, zama
da kwana ba kai wasa ba.
Assalamu alaikum.
A nan nan.
Ya zo ya zauna ma, ya zauna nan.
Yalla bai, ai gidanmu ne ko? A taimaka abin ne ɗin tiki yana firgita mun da safe. A rufa mun asiri.
Ɗan tiki. A ɗebo musu soyayyen ɗan kwikwiyo mai daɗi gangariya original a sa mai yaji.
Na karɓo.
Na jiya ko na yau?
Na yau. Ɗan kwikwiyo. Ɗan kwikwiyo.
Na jiya ko na yau?
Na yau. Na jiyan an ba kuraye.
To.
Ai wannan kurar da ke kuka fusata ta yi. Ta ce.
To wayannan kurayen fa?
Ni ka yi?
Wannan To, in ka musu yanzu?
A wannan namu ne. Eh, a kayan. An gode. Allah ya maku albarka. A'a. Allah sarki.
Ajiya.
Ka san abin da ya sa ba na son tafiya Turai? Wallahi saboda ban son tafi in barka, na san za ka yi misin ɗina.
To ai ni Hajiya ba na so in ci kina magana tafiya Turai ɗin rai na ɓaci yake. Yanzu in kika tafi Turai to kuma ni da wa zaki bani? Ta shi ne tashi hankali na kawai.
Kada ka damu. Ai dole abin da yake rayuwar mu ce gaba ɗaya daga ni har kai. Kaga ai ina na ganin ba wani abu kaga hankali ba ko ba gaskiya ba. Saboda ka san rayuwa yadda yake. Alhaji waya haka ne? Haba Alhaji, ya zaka kura wata ido? Ya zaka mun haka?
Na? Bismillah. Na gane maganar tafiya. To amma dama da abin da nake cewa yanzu
Da kai fa nake Alhaji.
Na?
Ya haka ne?
Hajiya, waɗannan su ne yaran da suka sani a cikin hotonsu wanda kika gani ɗin nan su ne. Sabis, zo mana.
Alhaji, wani abin za ka kama?
Kina ji? Za ki je ki kawo min ruwan zafi da ruwan sanyi mai barkono a kataliya mai kama da bulala. Kamun ita nan yanzu.
Haba Alhaji, ya kana ba da oda kamar kana ba da oda a kashe mutum.
Hajiya, waɗannan yaran ba su da da'a. Ba su da da'a, kin ga fa abin da suke a cikin mutane Hajiya. Kalli ba abin da suke yi.
To ita ina ruwanta, ita mai ta maka, kana ba ta odan abin da ba zai samu ba, ya haka?
Hajiya, waɗannan yaran sai na musu da biyu yaran ba su da kunya.
To ita sabis ɗin nan mai ta maka, mai ta maka ka tsaya kana ta ba ta odan abin da ba zai samu ba, ya haka ne? Haba.
Hajiya, rai ya ɓaci. To Hajiya saboda Allah, abin da aka sa mutum ya yi shi ba shi yake yi ba. To dan me? Ba dole a yi maganinsu ba?
Kai in banda abinka, ina ruwan kashi da fura. Ni ban taba ga mai ɗaukar rigima ya rataye a wuyansa, wannan shi ne ake cewa sarka mai rikicin gangan. Ya haka? Kai wa kai suka yi wa laifin? Ah, to Alhaji na tabbata baka cin hayyacinka. Kai!
Na?
Na tabbata yanzu baka cin hayyacinka. Ka sa abin da kake kuwa?
Hajiya wannan abin da suke ne ba shi da kyau wallahi tallahi. Yaran da ya kamata ya musu ladabi.
Tashi mu tafi dan Allah. An fasa cin abincin sai me?
Na?
Ba ka kalle su, tashi mu tafi. Za ka ci abinci. Tashi mu tafi. Wuce. Wai kana ina da yanzu ne? Wuce. Ba za ci abinci ba, ai kuɗi na ne. Ai kuɗi na ne. Wuce.
Ba kai ka sai abincin ba ko kai ka saya kana ta aiki kana karɓan abinci.
Wani wangala. To ya zan yi ki miki gidan sai ki so abinci ki ni ba an gun da miki.
Haba naka. Da Allah matsa matsa can matsa can da Allah ne ba sai ka zo ka kusa da.
Haji. Inda duniya ta na iso ina.
Ka iso? Gaman ne?
Na.
Wani aiki kake yi ka samu kuɗin nan ka zama haka? Gaya mun.
Ina amma na gaya miki ba ganiya zaki ba. Ni ba dan kwangila ne.
Eh gaman ne?
Ai kuwa ka kuskure wa kwangilarka. Dan yanzu yanzu nan za ku bar daular nan.
Na ga masoyan nan da ido na, amma yadda Alhaji ya ruɗe a kansu shi ne ya rikitar da ni.
Haba Karima, ina hankalinki ya tafi? Ai ko tantama kake a game da wannan magana da na gaya miki. Babu shakka wannan yarinya budurwar Jamilu ce. Don ko yanzu ma na tabbatar suna tare da ita.
Hai, zaɓo.
Ka faɗa min gaskiya, ko kuma so kake ka raba ni da mijina saboda kai ka zo neman aure na farko nake yarda da kai.
Ko ɗaya. Ko da ke dama can kin riga kin kawo uzurinki. Ba so na ne ba kya yi ba, auren zumunci ne ba kya so. Amma ko da yake da auren wannan matsiyacin mijin naki, ai gwara auren zumuncin.
Haba, wai ya zaka zo har cikin gidana kana cin mutuncin miji? Akan me?
Amma Allah ya isa tsakaninmu da Jamilu. Wato saboda ya ga kin tsufa, kin yadda da shi, kin danka masa dukiyarki, yana cina tashar holiya da dukiyarki. Shi yasa yake miki abin da ransa ya ga dama.
Yanzu kana nufin na tsufa? To ni Jamilu bai taɓa nuna min haka ba. Ko in ce sweetheart ɗina, ni bai taɓa ce haka, muna cin soyayya, muna cin ƙaramin babu baka. Don haka ka fita daga ido na. Jamilu, Jamilu na, iye, Jamilu ka yafe mu, iye, wayo Jamilu.
Wato ni ma za a yi wa haka ba komai. Kai aure dan Allah, kai aure, kai aure ka bar zaman gwamnati gizago.
To ni ban gane abin da kake nufi wallahi sai. Wannan irin wulaƙanci ne wannan. Kawai mutane saboda tsabar baƙin ciki da rashin mutunci sai a zo a dinga irin wannan, ni ban gane abin da kake nufi wallahi.
Ko dai me ake nufi da ni? Yau kuma kana so ka ce mu ba kai ba ne wannan? Ai gashi da kayan da ka fita, kuma shi ne a cikin hoton, kuma daga kai sai ita babu saurayin nata, me ya haɗa ka da ita?
To ai to na ji to amma Hajiya Karima, abin da ya kamata ki fahimta. Wannan al'amari ne ya riga ya faru. Wannan yarinya faɗa ne fa nake mata, faɗa nake mata fa Hajiya.
Faɗa kake mata? Ubanta ne kai da zaka mata faɗa? Akan me zaka mata faɗa? Tunda ba haifanta kai ba.
Yanzu Hajiya Karima, menene abin da ya zafi kuma abin har da zagi?
Ni ba zagi ba ne, kawai gaskiya nake faɗa. Dole ne in je ni duk inda suke musu kashe su fita daga harkar mijina. Akan me?
To na ji, to yanzu me kike so a yi?
Ba zai yiwu ba. Duk inda suke sai na nemo su, ni a nemo mun su, ina so in yi magana da su. Idan ma ba zai yiwu ba, har gidan rediyo zan ba da cikiya a nemo mun su. Idan kuɗin aure ne ba su da shi, ni zan ba su kuɗin aure in huta da wannan bala'i da masifa.
Ba ikon Allah. Hajiya Karima, ki kwantar da hankalinki saboda Allah. Ni da kaina zan iya nemo yaran nan kam ki su wannan. Ne za mu ki so da ke tukunna. Ki rabu da batun yaran nan. Yaran nan yan sheke aya ne kawai duniya suke shimfiɗawa. Kwantar da hankalinki, me nan za ki ɗaukar ki hankali a cikin wani abu?
Ni ba zan taɓa nutsuwa ba. Idan ba na gansu a kammale a waje guda ba, hankali na ba zai kwanta ba. Gani nake dole sai sun raɓe ka. To kaga idan na gansu a kammale, ai hankali na ya kwanta ko?
To shikenan, to na ji. Hajiya, kwantar da hankalinki. Ba sai kun zo gidan rediyo ba. Abin da ya tashi hankali zama to na sirri. Zan nemo su da kaina ni. Ai na san ni zan iya samun su. Ni zan kawo miki su hannan. Ba shikenan ba? Kwantar da hankalinki. Hajiya. Hajiya.
Maganar fari, maganar fari, maganar fari.
Na kashe ni na gaji
Gaskiya ɗaya.
To so kace in sa ma kugiya? Kugiya kake so in sa maka in ja ka? Zo ga mutum.
Zo ina.
A'a, nema ba irin wanda ba mai ba wani tudu wani gangare ka hau wani kwari wani kwararo ba mu ganka ba.
Me haɗi na da ku? Neman me za ku yi min?
Kaga.
Bayan cin mutuncin da kuka yi mun?
Ka kwantar da hankalinka, magana cin mutunci ta wuce, dan yanzu haka Alhaji yana nan yana tsabayin ka.
Alhaji kuwa jijiya ba ruwana da shi malam, kaga ni ku ƙyale ni.
Kai gamari magana ake ma.
To ni ba ruwana da ku, gaskiya kun gani tafiya ta.
A kar ka tafi, kar ka. A.
Yawwa, ina tumutumu ku zo shigo, ina da jirgin gashi. To ka je ku tsaya nan bakin ƙofa tukunna. Ku saurari na. Eh, ku saurari na. Eh, ga wani bismillah. Mu je, shigo, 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 shigo. Zauna nan, ai zama ma za ka yi tukunna.
Wato kawai abin da ya sa na sa aka kira ka, su wa'annan da dan tinki da shi tumutumu ɗin nan, a hankali ni kai nake bin su. Ba wani ce wai a kamo ka ba ne, ana ce a kirawo mun kai ne. Ka fahimta? Abin da yake faruwa, wancan kwangila da na baka, ni abin da na ga ya juya. Ni Allah yin da ɗan karan kishi akan Zubi, ina bala'in san wannan baiwa Allah. Amma kai kuma sai na kaje kana tana niƙata. Wannan abin da ya jawo ni sai na kubula. Har ma kaga wannan abin da ya faru ma ya zo ya faru duka. Amma yanzu abin da nake so da kai, to Allah to annabi ku sa ranka a inuwa. Kwangila ce za a dora, wata sabuwa ce mai tsoka ta ma fita baya, shi ne ke na san na ce a kira mun kai.
Alhaji, ba zan yi kwangilan nan ba.
A'a.
Saboda a dalilin ta baya kwangilar aka wulaƙanta ni da mahaifiyata da nake ta lallabawa ina so in samu mu rabu da ita lafiya. Ka jawo kullum yanzu ta tsine min sama da sau 60.
A'udhu billahi. Subhanallahi. Gamandi, kwantar da hankalinka. Kana ji na? In dai dan wani ne kwantar da hankalinka. Ita kanta din ma ai za a samu a dan tattauta da ya bata haƙuri.
Alhaji, ba fa zan yi harkan nan ba. Sai idan ka yarda da sharuɗa na, sai kuma shi kansa wannan gidan da aka wulaƙanta mu a cikinsa, sai dai in za ka rubuta a takarda a rubuce cewar ya zama na kyauta, in ba ka ba zan yi harkan nan ba.
A'a, haba Gamandi. Haba Gamandi. Dan wannan dan aikin za sa kuma sai ka ci sai an baka gida a kansa.
Ya Alhaji, maganar fari ita sarki ke karɓa. Alhaji, ka bari na riga yana san komai. Na haka yanzu dole a lallaba ni. Alhaji, ya farge naka. Ko ka yarda da sharaɗi na ko kuma ta bari ba da ni ba.
To, ina Gamandi.
Gani.
Shi kenan. Za a yi.
Za a bani kariya?
Za a yi.
To Alhaji, za a yi kwangila 24 hour service, matuƙar ka rattaba hannu a takarda gida ya zama na.
Ba komai. Ba komai.
Babu matsala Alhaji, za a yi ta.
Yanzu dai ka zama mun tauraruwa mai wutsiya. Dubi zaman da nike, gani ga bola, ga ban ɗaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce zan yafe maka?
A'a inna, dan Allah dan annabi kake kuma mun magana ni yau da albishir na zo miki. Kin ga gidan nan da aka kore mu daga cikinsa? Ba gashi ba, ina gidan da muka tashi daga ciki? Inda aka kore mun dai. To ga takardu yanzu kin ga hoto na yanzu ya zama nawa. Yanzu ciki za mu koma Allah yadda, amma fa in kin yadda.
Ai sha'aninka sai dai na gani. To in ban yadda ba gidan uban wa zan zauna.
Haba inna, ke ba a gane da rashin yadda ki inna. Zance mai daɗi da mara daɗi ko ne na faɗa sai kin mare ni. Yanzu wannan kunnen da kika fi mari na ta ɓangaren sa gaba ɗaya ba na ji da shi sosai inna.
In ƙara maka ne? Ja'iri, ai daɗi ne santi ne. Ai da daɗi na da rashin daɗi na marin nan sai an yi shi ai.
Haba inna, ya kamata a canza salo inna, ni wahala nake sha.
Daɗi nike ji zan na fita daga ɗumi zan koma sanyi. In koma inda zan je in ci shinkafa, kaza, mene dambun nama, dambun kifi.
Allah inna daina marin nan na ni inna dan samu sassauci ni ma inna.
Ai,
Kin ga kada yanzu kuma sanda za a abin nan kuma a ce ba kunne ɗaya, kin ga al'amari ya ƙara lalacewa.
to, bari, za a daina.
To na.
A gaskiya Alhaji, soyayyar ka babu riba. Ni kenan kullum a raɗe-raɗe sai ka dinga haɗa ni da wani? Ko dai ka daina sona ne Alhaji?
A'a, haba Zubi. Haba Zubi, ya zaki wannan magana saboda Allah. Wannan abin da kika ga ina yi Zubi, ina saya nake yi. Ba wani abu ne da kika ga ta faru. Ni saboda ina so ne ina baki tsaro ne kala kala. Ba na so in ga wani ya matse ki Zubi, ba na buƙata. Wannan yaron da kika ga ina sa shi yana tare da ke kowane lokaci, tsaba tsaro ne kawai. Kar ki ɗauka wani abu ne daban. Ni ba wani abu ne sa nake yi. Tsaro ne da kuma tsaba sanki da nake.
Ai ni ma ina ƙaunan naka, amma duk wannan abin da kake yi saboda matarka ta gida ne, ni kuma ko oho ina waje. Gaskiya ba zan iya ba Alhaji.
Ita da ke magana ta gidan nan, ita mata aure ce, Zubi. Na riga na aure ta, na sa ta a gida, na yi mata doka, na tsare ta. Ke kuma kowane lokaci Zubi muna tare da ki. In ɗauke ki in kai ki inda ranki yake so, in yi miki duk abin da kike buƙata. Ai kin ga ya kamata ki duba wani abu. Ni fa wannan magana da ake fa duk ba dan ba dan ba, ni ina gaya miki Zubi. Ba dan ba dan ba, ba dan wani abun nan.
Dakata. A gaskiya Alhaji ba zan iya ba yau, kawai gara a rabu kowa ya kama gabansa, wallahi ba zan iya ba yau. Ni kenan kullum yana titi.
Lala kin ga Zubi.
Kowa ya kama gaba.
Kina ji? Tsaya ki ji, tsaya. Zubi. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ai ba haka za a yi ba Zubi. Wannan abin za mu iya warware tsakanin mu da ni da ke, ba sai kin yi wani abin nan ba. Kin ga rufe ƙofar motar mu tafi, rufe mu ci.
Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum na sake kama Jamilu da farkarsa wadda kullum yake wa matarsa ƙaryar cewa budurwar wani ce. Alhamdulillah. Kowa.
Zubi, kai oh. Kina ji? Ya haƙuri, yanzu abin da ke so da ke. Rufe ƙofar motar mu tafi sai mu je da ke ni duk abin da za mu tattauna sai mu tattauna. Wannan ai mai sauƙi ne. Haba Zubi.
Wallahi yau sai an kamo bakin zaren, gaskiya ni na gaji.
Eh, ya haƙuri za mu warware. Kar ki ci komai.
Alhamdulillah. Gani kenan. Ranar biyan buƙata rai ba bakin komai yake ba.
मेरे दिल गाए जा जू जू जुबी जुबी जुबी।
Dan Allah ki ji. Ai ni haƙuri nake baki, ina so ne ki san da ki ji mana dan Allah. Kin ga Zubi, Zubi, haba, haba Zubi na. Ai ni bai kamata a ce tsakanin da ke an yi haka ba. Na gaya miki dalili. Eh? Ki haƙuri mana.
To ni sai ka min rawa.
Iya? Zubi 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 zubi. Ai na gaya miki ce da ke ai tsakanin da ke ba ta ɓaci. Ai komai haƙuri ake.
Ya alƙawarin.
Yana nan.
Hey hey zubi zubi zubi.
Alhamdulillah. Jamilu, yau ka gama tsalle-tsallenka, asirinka ya tonu. Wannan lafiyayye ta mai ɗaukan hoto kamar a studio. Da na kai yau asirinka ya gama tonuwa. In Allah.
Magayo, magayo, ya gai.
Barka dai.
Kamar baka gane ni ba.
Abin ne ya ɗan kwanta min, ka san abin ne ya ɗan shiga.
Haba, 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 ka gane ne classmate ɗinka ne mana Boss B. Boss B wannan classmate ɗin naka.
Ka san da yake abubuwan ne da yawa ya ɗan kwanta min ne. Ka kwanta min.
Watan ko? Ni kai na yanzu da na ganka na zo zan wuce ne kawai sai na ce a'a.
Eh.
This one at the same oh, sai can na ga can kawai na ga eh ashe shi ne kawai sai na dan fake ni ma na ce bari in ƙara.
Kai.
Ya gai.
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ni ma wallahi wata baby ce to na zo dan zagration ne a nan shine na ce to bari ya kamata a ce in dudduba ta. To kuma ina zuwa kawai ka san tsayuwar mutum da ya ba abin nan.
Gaskiya ne.
Ka san na losing ne number ka kuwa? Ba ni number ka.
Okay.
Bari dai in fara sa mata.
Sa sai ka abin nan. Ka san garin mai zafi. Ya yawa, ba kasafai nake son zaman zafin nan ba. Duk gashi na zo na ɗan wa. Billahi lazi la ilaha illallah huwa. Allah ya nuna min annabi yadda na ga Jamilu da yarinyar nan tasa suna tika rawa.
Gizago, me yasa kai kake taimaka wajen ƙara abin da zai tafasar min da zuciya? Yanzu wannan abin da ka kawo min, ko in ce wannan magana da ka kawo min, in ba ya tada min tsawon hawan jina ba, me zai min dan Allah?
Amma Allah wadaran ɓarawo wanda ba din shi ba da yanzu baki fara shirin ƙaryata ni ba, wanda sanin kanki ne tun muna yara an san ni wajen faɗan gaskiya sai dai in faɗa ba daidai ba.
To yau ka faɗa ba daidai ba, dan karkace na karya taka. Kaga yanzu duk abin da kake faɗa min ba ƙwaƙwarar shaida akai. Yanzu idan Jamilu ya ji zai ce hasada kake masa da baƙin ciki. Saboda ya san ka nemi aure na baka samu ba. Duk abin da nake so da kai dan Allah ka yi haƙuri ka zo na a matsayin ka ɗan uwana. Kawai.
Idan kina faɗan haka sai ki dinga tuna mun da tsohuwar soyayyar mu ta baya da muka yi. Shi yasa kika ga ina ta bibiye ki saboda kar mutum ke cutar da ke.
Ya kamata ka yi tunanin cewa fa ni fa matan aure ne, kuma ni dan Allah ka daina binciken nan, ya ishe ni.
To shikenan na bari. Amma abu na ƙarshe ina so ki sani ko ki yarda ko kar ki yarda na gano inda Jamilu yake sheƙi ayarsa da shi da yarinyar nan. Ko ki je ki gane wa idonki ko ki wakilta ni in je in gane miki. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kin gani tafiya ta.
Maganar fari, maganar fari, maganar fari, maganar fari.
Gizago?
A gari nan da ke Shi kina ga hanya. Zubi zubi. Zubi zubi. Yeah. Ba ni ba da ki, ba ni sai da ke kuma ba ni ba da aranki. Zubi zubi. A'a, yau din abin nan ai ba da aranki ne ba zubi. Ai abin da nake so ki gane, shi wannan yaron ai dan kirki ne, dan gaske ne. Kuma da gyaran aiki ne. Kuma ba haka ba. Zubi zubi. To yanzu abu a tare kuke da wata ne?
A'a, wa ya sani ko ka ba wata rum ɗin ɗakin ka ce ta zo kafin in zo.
A haba.
Tsirin ka ma zai tuwo.
Haba zubi, haba da Allah. Allah kiyaye, da Allah ina zuwa. Ni ba ce ina zuwa, ni ba ce a kawo abinci ba, ba ce a kawo ruwa ba tukuna ko na abu. Haba. Zubi.
Gaskiya ɗaya ta fi ai dubu.
Mata ta ce. Mata ta ce. La ilaha illallah.
Matarka fa.
La ilaha illallah, ni wannan masifa da biti kama da Allah da Annabi.
Gaskiya ɗaya ta fi ai dubu. Maganar fari, maganar fari, maganar fari. Gaskiya ɗaya ta fi ai dubu. Maganar fari, cin amana babu daɗi an ka yarje maka. Kai ma ka yarje wa mutum kai mai maganar fari. Kai ladabi a gurin mamanka, Allah zai buɗa. Maganar fari. Maganar fari. Soyayya ta yi tarko cikin tsakanin su ba maganar fari. Maganar fari, maganar fari, maganar fari.